Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan annabi baka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Baka wata allura mai ƙarfin gaske.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Umar, Umar, Umar.
Ba na son na ganka a cikin damuwan nan. Idan na ganka a cikin damuwa hankali na fa nima fa yana tashi. Don Allah ka daina wannan damuwa.
Ta yaya ba zan damu ba? Ta yaya ba zan saka raina a cikin tashin hankali ba? Bayan duk abin da yake faruwa kina gani kuma kina sani.
Haka ne. Ni na san abin da yake faruwa, amma don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Duk abin da ya farko zai yi ƙarshe.
Ki sani fa cewa duk garin nan an tsane ni. Kina ganin irin cin zarafin da ake min. A gurin mutum uku kaɗai ne fa nake samun sukuni. Daga ke sai mahaifiyata sai innata. Haba, abin ya yi yawa.
Gaskiya ne abin da ka faɗa, amma don Allah don Annabi ban san Umar da faɗa ba ko ban san Umar da tashin hankali ba, amma don Allah ina mai roƙonka ka yi haƙuri. Komai wallahi zai wuce kamar ba a yi ba.
Ni da har zuciyata ta fara raya min wani mummunan al'amari. Kawai in yanke shi na huta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umar, kar ka manta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Yana tare da mai haƙuri a duk inda yake, kuma yana son ya ga mutum shi ma yana yin haƙuri, saboda duk mai haƙuri yana tare da jin nasara. Don Allah na roƙi ka, ka yi haƙuri Umar.
Shikenan, ba komai. Ba komai.
Gaji? Wani Umar ina ya shiga ne yau tun safe ne a gidan nan? Ban ji motsinsa ba ko da wasa. To wai, Gaji, ina so in tambaye ki. Shin dan Allah baki lura da Umar ba cikin kwanakin nan? Kamar wani abu yana damunsa. Ina wai ya shiga ne ma tukunna tun safen nan ba a gan shi ba.
Wallahi Umma bai faɗa min ba. Kuma ni ma na karanci hakan. Amma kin san halin nasa da zurfin ciki.
Ya kamata fa a tambaye shi.
Ni ina gani ko a gidan su Nafisa ne aka ɓata mai rai.
Anya, a ɓata masa rai ko ba mu sani ba? Na ga dattijo, na ga gidan su Nafisa nan ubanta mutum ne malami ne babba. Wanda kuma kowa yake jin maganarsa da sauransu. A ce an samu irin wannan saɓani kuma ba a ji ba? Gaskiya dole ma a kira shi in ya zo dawo dole a tambaye shi a ji me yake faruwa. Tambaye shi.
Salamu alaikum.
Yawwa Umar. Zo nan. Ina ka shiga tun safe? Gaji? Ka masa abincin shi. Gaji.
A'a, bashi na ƙoshi.
Me ka ci to tun safe kuma ka ce a ƙoshe kake? Me ka ci, ina ka je ka ci abinci? Me yake damun ka ne?
Na ɗan yi ciye-ciye ne a waje shi yasa cikina ya cika. Kuma ni ba wani abu da yake damuna, inda da wani abu da yake damuna zan gaya miki, domin ba ni da wanda ya fi ku.
Ba komai, kowa ya ɗibo dai bakinsa, kuma idan ta ruɓe, ta nuna ta ruɓe maji.
Ai ko kun fi ni sanin ta kusa nuna ta ruɓe. Domin ni ma a gurin ku nake so in ji.
Me?
Abin da zan sani ɗin.
To ai ni abin ne ya ɗaure min kai. Ko?
Wai ina ni na take ne?
Gidan adashe na aike ta ta kai min kuɗi. Kuma bata dawo ba har yanzu, kuma ya ci a ce ta dawo, amma in dai ta tsaya da wannan shashashan Umar ɗin, wallahi sai na ci mutuncinta.
Wai me laifin Umar ɗin nan? Akan wani dalili? Ba jikan inna ba?
Shi nake nufi mai gida, na tsane shi wallahi, bana ƙaunarsa.
Yaron nan fa kin san uwarsa, kin san kakarsa, kin san kakar kakarsa.
Yanzu ke wani irin wulaƙanci ne wannan? Aike ki ki tafi ki zaman ki tun ɗazu na aike ki sai yanzu ki da dan wulaƙanci?
Inna wallahi na taho na haɗu da Umar a hanya, sai muka tsaya muka gaisa da shi, sai muka fara tattaunawa akan wata magana.
In ce dai ko ka ji ko? Ke wai me abin so a wannan jikin Umar ɗin? Me abin so a tattare da shi?
Wai me laifin Umar? Me aibansa?
To ai a al'amarin aure malam ba addini da biyayya ne kawai ba, asali ma babban abu ne a aure. Sanin asalin mutum.
Me kike nufi? Kin san uwar yaron nan, kin san kakarsa, kin san kakas kakarsa. Haka kawai kuma sai ki sa damuwa a zuciyarki. Me kike nufi?
Malam tun da dai maganar nan kake so ka ji, za ka ji ta, amma yanzu tafi masallaci ka makara a sallah. Da Allah sha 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 wadda bata san bambancin duhu da haske ba, tafi ki dora min girki ko in ci mutuncin ki yanzun nan. Wuce da Allah ki je ki dora min girki.
Rabiu. Dama akwai saƙo da nake son in tura wa mutuminka.
Ina sauraron ka.
Ina son in baka saƙo gurin abokinka. Ka ba shi shawaran ya janye soyayyar Nafisa a cikin zuciyarsa.
Saboda me kake faɗa wannan magana?
Saboda Nafisa tawa ce, da babata da babata uwa ɗaya uba ɗaya suke. Sannan tun muna ƙanana aka bani Nafisa. Ka gane magana ta?
Haba Rabi'u, ya kake magana irin ta jahilai? Ya kamata ka sani ita mace allura ce a cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. Kuma ka sani matan mutum fa kabarinsa. In Allah ya mata shi ce ya za ka yi?
To na gane inda ka dosa. Wato saboda abokinka ne, shi yasa kake ƙoƙarin kai mun haka ko? To wallahi cutarsa kake yi. Saboda ciwon zuciya ne za ta kama Umar. Yanda na san wanda ya mutu ba zai dawo ba, to haka Nafisa ba za ta auri Umar ba wallahi.
Saboda ka san gaibu kake faɗa haka? To ta Allah ba taka ba. Bara in gaya ma, baka isa ka haɗa ka hana auren Umar da Nafisa ba in Allah ya yi.
To wallahi ba ku isa ku hana ni auren Nafisa ba. Ni tuni ma na ji a cikin jikina ni ne mijin Nafisa, sai dai ku mutu da hassada da baƙin ciki.
Gyaggyara min albasa ki fitar da ruɓaɓɓe ki sa ta a can.
Albasa ce ma inna wannan karan ma duk biki samo masu.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Wai ana sallama da Nafisa.
Izuwa.
In ji Rabi'u.
Ka je ka ce mai aiki nake yi.
Wane irin aiki? Ne miki afuwa ki tafi in kika saurare shi in kika dawo kya ci gaba.
Haba inna. Haba inna, aikin fa da yawa fa, ya za in bar miki aikin nan?
Kin gani na ma yafe miki aikin. Maza tashi mana ki tafi, je ki ɗan sa ɗan hoda da ɗan jan baki ɗan haska ya ganki fes.
Ki ce
Tashi ki tafi. Ki gama dai zumbure-zumburen bakin ki, ina raye dai Rabi'u sai kin aure shi, banda shashancin ki ke ga na gida wa zai je kama na waje. Ai auren nan kamar an yi an gama.
Haba ƙanwata. Babu faɗa me ya kawo gaba? Ki san da cewa ni ɗan uwanki ne. Yanzu gaisuwan ma sai na roƙa?
ina wuni?
Nafisa, ya kamata ki sani har abada masoyi na gaske ba zai taɓa zama maƙiyi ba. Tun muna ƙanana Allah ya jarabce ni da ƙaunarki, wanda hakan ya sa iyayenmu mata suka yi alƙawarin haɗa mu aure. Shin dan Allah dan Annabi, menene aibuna ya sa ba kya ƙaunata? Ni mummuna ne? Ko ina da wani halin ne da ba kya so a cikin zuciyarki?
Ko kaɗan, kai ba mummuna ba ne, kuma ni ban tsane ka ba. Amma kar ka manta cewa me ya kawo soyayya da ƴan uwantaka? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina ƙaunar ka a matsayinka na ɗan uwana. Amma ina son ka sani ba zan iya soyayya da kai ba.
Haba Nafisa, ya kamata ki san cewa shi soyayya ana dasa shi ne tamkar yadda ake dasa iri a gona. Shi wannan irin ya girma ya yi toho har a ci amfaninsa.
Ka ga wannan gonar da kake ganin ta ba za ta ɗauki kowane irin shuka ba face wanda Umar ya shuka. Don haka ina mai baka haƙuri ka kama gabanka, ba zan iya rayuwa da kai ba.
Nafisa! Nafisa!
Ka tasa abinci a gaba ka ƙi ci? Kana ta faman tunani? Wai me yake damun ka ne?
Ba abin da yake damuna. Amma idan lokacin sanar da ku yayi za ku sani.
Allah ya sa mu ji alkhairi.
Wai ko ina inna? Ni tunda na zo ban ganta ba.
Ka santa da zumunci. Ta tafi gurin ƙawarta Maimuna.
A, Baba Maimuna? Allah sarki, ai mutuniya ta ce, da ina na yi tare za a da ni.
Kila ba tana hanyar dawowa yanzu.
Eh to Allah ya dare ita lafiya.
Ka dai samu ka ci abinci ko kaɗan ne.
To.
Ka ji ko?
Yanzu Rabi'un ne ya faɗi haka?
Yana cewa ‘yar uwarsa ce, shi sai ya aure ta kaza kaza, menene kaza kaza.
To ai kaji.
Yana da surutansa sai fifiƙa yake yi.
Illar jahilci kenan. Shi jahilci babbar cuta ce wadda mutane ba sa ganin ta, amma ta fi cutar da ake ganin illa. Yanzu shi da yake faɗar haka, yake cewa wai ƴar uwarsa ce sai ya aure ta, to idan kuma ya mutu fa a cikin kabarin za a ɗaura musu aure da ita?
To kai yanzu fa ka gama faɗa. Ba gidadanci da jahilci ai ba zai bashi ba ya wannan. Kuma ni abin da nake ji, ka san fa uwarta ba son ka take yi ba. To ni shawarar da zan iya baka da ka haƙura da wannan yarinyar.
Wannan abin ne yake sa lallai ma in ƙara nuna cewa sai na jajirce akan Nafisa. Duk yadda zan bi in same ta sai na same ta. Kuma maganar uwarta da kake ai ni ban damu ba saboda a gurin Allah nake nema, ba a gurin uwarta ba, ba uwarta ce za ta bani aurenta ba. Allah ne zai bani aurenta. Kar ka damu. Kar ka damu abokina. Ka daina damuwa kawai.
Allah ba da nasara.
Amin. Na gode.
Allah sa hakan ne.
Na gode abokina.
Ya.
Kaga Umar, ni wallahi kai kaɗai nake so. Kaga idan kaga wani ya aure ni ko, to wallahi idan kaga Rabi'u kai ya aure ni ko, to ka tabbatar cewa gawa ta aka ɗauka aka je aka kai mai ɗakinsa, amma wallahi ba dai ni ba.
Ai ko gawarki ce, wallahi Rabi'u sai ya aura. Wannan kwa mayan ba zai aure ki ba, ko zai mutu. Wai kai baka da zuciya ne?
Haba Umma, sirikinki ne fa.
Allah ya kiyaye in yi siriki da wannan mara zuciya. Wai kai ko bakin uwa ne a kanka? Ko kuma na uba ne? Amma ni na ma san ba uban bare in ce bakin uba ne a kanka.
Haba Umma, bai dace ki faɗi waɗannan kalaman ba. Bai kamace ki ba.
Rufe min baki, zo ki wuce gida. Za ki wuce ko ba za ki wuce ba? Wuce gida. In dai ba gado ne da kai a ƙofar gidan nan ba, ko kuma da ubanka aka haɗa aka sai filin gidan nan, ko da ke ma baka da uba nake maka kara, ka ɓace ka bar ƙofar gidan nan kuma ka ɓace min da gani.
Me ya kawo wannan ƙiyayyen ne? Da Allah me ya kawo ta umma?
Ka bincika, idan ka bincika za ka samu ansarta.
Ok, ni bani da asali kenan?
Wa ya sani abu a duhu? Ni dai ba zan ɗau ‘yata in ba wanda ban san asalin uwarsa da ubansa ba. Za ka ɓace min ne da gani ko sai na shiga na ɗauko taɓarya in raba maka kai gida biyu. Ba za ka tafi ba?
Wai yanzu gaji me kika fahimta da wannan damuwar tasa? Kin ga na ɗaya dai shi ba ciwo ike ba, amma baya cin abinci. Sai damuwa ike, sai tunani. Abu ya isa. Me yake faruwa ne ne?
Amma baba sai na ga kamar soyayyar shi da Nafisa ke damunsa. Kin san kwata-kwata Talatu ba ta ƙaunarsa ko kaɗan.
Ba na jin wannan ne ba shi ba ne, ya girmi wannan. Gaskiya akwai dai wani sirrin da yake ɓoyewa da baya so mu sani a cikin zuciyarsa.
To ai baba ke ya kamata ki tambaye shi, saboda ke kaɗai yake gaya wa sirrinsa.
Na wannan abin ya fi ƙarfin ya gaya min, inda a ce zai faɗa da tuntuni ya gaya min shi. Amma to ba damuwa, idan matsin ya matsi zai fito ya faɗa ai ko? Allah ya kyauta.
Gaskiya Talatu bai kyauta ba. Wulaƙanta ɗan adam ya yi daidai? Ya kamata a ce ki wulaƙanta ɗan adam irin wannan wulaƙanci? To bari in faɗa miki, wulaƙanta ɗan adam haƙiƙanin gaskiya duk wata shiga wulaƙanta adam kowaye shi ya ji tsoron haɗuwarsa da Allah. Don babu abin da Allah yake girmamawa irin ɗan adam. Ya ce laƙar karramna bani adam, haƙiƙa na karrama ɗan adam.
Yaya za a yi ka ɗauki ɗan adam, ɗan halak, mutum, jinin mutum, ka ɗauka ka wulaƙanta kana ci masa mutunci akan yaron nan ya zo zai auri yarinyar nan. Kuma aure ne ya kawo shi, ba alfarma ya zo nema ba, ba kwaɗayi ya zo nema ba, ba sata ya zo nema ba, ba wani mugun hali ba. Eh?
Ni fa gaskiya wannan Umar ɗin kwata-kwata bana son ganin fuskarsa. Idan na ga fuskarsa sai in ga kamar wani baƙin dodo ne ni a gabana, kamar baƙin maciji. Dan me zan yarda in haɗa zuri'a da shi?
Ke dakata dan Allah, ke dakata dan Allah. Addini ya koyar da mu yadda za mu yi rayuwa akan kowane irin rayuwar da mutum tsakanin ɗan adam. Addini ya nuna mana yadda za mu yi rayuwa ɗan adam ko yadda za mu yi soyayya ɗan Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ce idan za ka so mutum ka so shi don Allah, idan za ka ƙi mutum ka ƙi shi don Allah. Babu yadda za a yi a riƙa wulaƙanta ɗan adam irin wulaƙancin da kike yi.
Ni gaskiya ba zan iya son sa ba, don haka kawai ka hana shi zuwa gidan nan.
Ke, bari in faɗa miki, ni ba zan hana Umar zuwa gidan nan ba, ba zan hana Rabi'u zuwa gidan nan ba. Duk wanda Allah ya baiwa Nafisa, Allah ya tabbatar da alheri.
Amin baba.
Ai ba daidai ba ne, ba haramun ne, babu inda Allah ya ce ka wulaƙanta adam. Bari in faɗa miki, Allah ya ce ya girmama ɗan adam, haƙiƙanin girmamawa. Saboda haka bai kamata kina wulaƙanta ɗan adam ba.
Ni dai ba zan taɓa son sa ba. Don haka kawai ka hana shi zuwa gidan nan.
Ba zan hana shi zuwa gidan nan ba. Allah ya ke ta yi, Allah ya miki albarka.
Amin baba.
Allah ya miki albarka. Shi wani kan kamar na mata. Ban tayi ma fita ta.
Malam Umar, ina fatan dai saƙona ya je gare ka.
Na samu saƙonka, amma hanyar jirgi daban, ta mota daban. Me darin gamina da kai da zaka turo min wani saƙo?
Umar, kwata-kwata Nafisa bata dace da kai ba. Me yasa ba za ka bar hanyar ta ba?
Kai ta dace da kai ai. Kyau ka fi ni ko asali ko kuma kuɗi.
Yanzu ka zo kan maganar. Mahaifina kowa ya san shi a garin nan. Da kuɗi, da isa, da jama'a, da komai. To amma kai waye mahaifinka?
Ni mahaifina an gaya min ya rasu tun ina ƙarami.
To, haka ne muka ji a karkarar nan gaba ɗaya. Amma waye taɓa ganin shi da ido? Babu wanda ya taɓa ganin shi. Don haka abin da nake so da kai, ba wanda ya san tsatsanka a nan, haka kawai ba za a ɗauki Nafisa a baka ba.
Ka tsinke bakinka. Ka iya bakinka.
Babu faɗa kuma me ya kawo gaba?
Ka iya bakinka. Ka saisaita kalamanka.
Abin da nake so da kai, ka saki rigata, ka je gida ka tambayi tsohuwa ina mahaifinka yake. Ka fahimce ni? Yi haƙuri, saki riga. Shi ne iya abin da za ka yi.
Karniƙe Allah, karniƙe Allah, karniƙe Allah. Umar, Umar.
Shi dai wannan banɗashin. Wannan banɗasan bai ji mai da ƙuli-ƙuli ba. Duk ƙulin kika dake kika zuba kuwa?
Umma, duka na zuba man. Man ne ba yawa.
A'a haba. To ba ma akwai a cikin wannan ƴar kwalbar ba da ragowa ba? Ya aka yi ka dawo jikinka da sanyi haka, me ya faru? Me ya same ka? Ko rasuwa aka yi a garin ba mu sani ba? Eh?
Umma, dan Allah zan miki wata tambaya guda ɗaya. Ina so ki bani amsar ta dan Allah. Kin ce min mahaifina hatsarin mota ya rasu a birni. To shi ba shi da dangi ne da ya rasu?
Umar, wata irin magana kake yi haka? Wace irin magana ce wannan? Gori aka yi maka cewa baka da uba? Ko me ya faru? Ka zo da wannan magana kuma? Ko gorin uba aka yi maka ne?
Ba sai an mun gorin uba zan tambayi su waye dangin mahaifina ba. Ina so in san su domin na ziyarce su.
Umar, so nawa zan gaya maka ka daina taso min da maganar mahaifinka?
To,
Ko so kake ka dinga ɗaga min hankali?
Gaji, gaji, ki daina kuka. Kukan da kika yi da ya isa. Ki yi haƙuri, kin ji? Ki yi haƙuri.
Ki haƙuri, ki haƙuri, kin ji ko? Ki haƙuri. Haba Umar. Me hakan nan? Hmm?
Ah, Ya aka yi?
Mutum.
Larab.
Kai har yanzu abokina baka daina tunanin wannan yarinyar baka zauna waje ɗaya kai shiru.
Ba tunanin Nafisa nake ba. Dama akwai wata muhimmiyar magana da nake so mu yi da kai. Saboda kai abokina ne kuma zaman amana muke yi da ni da kai.
Gaskiya ne abokina.
Akwai wata magana da na daɗe ina ɓoye ta a cikin raina wadda ya kamata in sanar maka da ita. Mahaifiyar Nafisa ta yi min gori akan rashin sanin wane ne mahaifina.
Haka ne.
Haka shi ma Rabi'u ya yi min gori akan rashin sanin wane ne mahaifina. Kaga kenan suna amfani da wannan damar domin ruguza soyayya ta a gurin Nafisa.
Amma ita fa mamaci in ya tafi ba fa mai iya dawo da shi. Zaka iya dawo da mamaci ne har kake wannan tunanin?
Ba zan iya dawo da mamaci ba, amma ya kamata in san danginsa. Ai yana da dangi ko? Duk sanda na yi wa mahaifiyata wannan maganar, sai ta yi min kwana-kwana ba ta so ta sanar da ni. Ko kuma da ne mata maganar sai ta sa kuka.
Gaskiya ne.
Ban san me yasa ba.
To ni dai shawarar da yanzu zan baka, na farko ka lallaɓa ta, ka takura ta, ta bayyana ma inda ƴan uwan mahaifinka suke. Saboda zai zama gorin da ake ma kai ma ka samu sauƙi.
Gaje. Gaje. Kin ga na kira ki sau biyu ko sau uku ma? Yaron nan wannan damuwar da yake cikinta ba wani abu ba ne kawai, ba wai zancen yarinyar nan ba ne da yake so. Yana da alaƙa da wannan magana. Kuma ya kamata a sanar da shi ya san duk abin da ake ciki da wuri. Kin gani yaron nan fa girma ike, ya yi manyanta. Ya taso bai san abin da ake ciki ba, ba a gaya masa halin ba da abin da yake faruwa ba. Wallahi nan gaba ba za a ji daɗin lamarin ba.
Ni babu duk lokacin da aka ɗauko maganar nan gabaki ɗaya zuciyata zafi take min, raina ɓaci yake yi babu. Ta ina za a soma, ta ina za a soma gaya mishi ba.
Ai gara ku a san ta inda za a somo shi. Da muguwar rawa aka ce gara ƙin tashi. Ka a zo abu ya ƙi mana daɗi gaba. Shi kawai nake ji.
Ni ba za a bi shawara da an bar maganar nan babu.
Ba za ta bayu ba, ba za ta ruhu ba. Sai ta bayyana. Ko na mutu kwa kya ce eh, ta baba ta faɗa. Yawwa. Don haka a san dabarar da za a yi kawai a faɗi magana tun wuri.
Yawwa. In an kawo kayan nan.
Yauwa malam, dama zan gaya maka wata magana. Mahaifin Rabi'u ya tura ya ce in Allah ya yarda gobe da magariba za su so maganar neman aure. Na auren Nafisa.
Haba Talatu. Wai saurin me kike yi game da auren yarinyar nan? Yarinyar nan ta nuna ta fi son Umar. Dan Allah dan Annabi ki zamanto mai haƙuri akan bisa wannan abun. Amma gaggawan me kike akan sai an aurar da yarinyar nan ga wanda kike so?
Yanzu kai malam ka fi son ka ɗauki ‘yarka ka ba wa shege wanda ba shi da uba?
Yarin matan nan ba binni ta tafi ta je sai aure ba.
Uwarsa fa daga zuwa aikatau birni ta daɗaɗa. Ba a ji an shafa mata fatiha ba, ba a ji ɗaurin aure ba sai dai a ji mutuwa?
Yanzu zan tambaye ki dan Allah Talatu, kin je kin bincika?
To wa ya san inda ta zauna a birnin bare a san dangin mijinta? Babu wanda ya san inda ta zauna a birni bare a san dangin mijinta.
Dan Allah ku riƙa zama masu tunani a bisa abin da kuke, ku ji tsoron Allah. Kalmar take fitowa daga bakin ku, kun sai kun tabbatar da ita sannan ku zo ku yi magana akan ta. Talatu ku riƙa tsoron Allah, ba kyau irin wannan. Ni zan fita.
Allah ya tsare a dawo lafiya.
Mu da mun san yaro dai ba shi da uba saboda Allah da Annabi daga tafiya aikatau kawai a da ɗa ba mu ji fatiha ba, ba mu ji komai ba, kawai a ce an yi aure.
Wai don Allah me yake damun ka ne? Kwana biyu na ga sai rama kake ta yi, ni ban fahimci me yake damun ka ba, don Allah ka faɗa mini.
Ke ba za ki gane ba ne. Matsala ce mai girma wannan mai zaman kanta. Ko da mun yi aure, iyalinmu sai an goranta musu akan wannan matsalar. ‘Ya'yanmu za a dinga yi gori. Shi sa ba za ki gane yanzu ba.
Kaga, na ji na yadda, wallahi ina son ka. Ko daga sama ka faɗo, na amince ni ina son ka kuma zan aure ka. Kai ni ba zan iya rayuwa ba idan babu kai ba fa.
Nafisa, ko makaho idan ya shafa ya san cewa ina son ki 100%.
To matsiyaci, ma'aitacce, in dai ina raye Nafisa tafi ƙarfinka. An ce maka Nafisan baiwa ce da za a ɗauka a baiwa mara uba, ‘yar asali ce, ‘yar malamai jikan malamai, kuma mai arziki ne zai aure ta ba tsintacciyar mage ba.
Ya isa! Ya isa! Wallahi mama ya isa. Ya isa wallahi. Wallahi yau sai kin gaya mun wane ne ya haife ni? Wane ne mahaifina? Shin ina da uba ko ba ni da shi? Irin cin mutuncin da ake
Kana hauka ne? Me kake faɗa mun? So kake ciwon zuciya ya kama ni? Ka san me kake faɗa kuwa?
Umar. Subhanallah, subhanallah.
Yau zan yi abu biyu kuma duk a lokaci ɗaya.
Dan Allah.
Ba ruwanki, ba ruwanki, inna ba ruwanki. Zan kashe ki kuma in kashe kaina. In har baki fito kin gaya min wane ne mahaifina ba, to ni kuma na ɗau alƙawari sai na kashe ki kuma na kashe kaina in nake huta kawai.
A'a, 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 kar ka fara Umar.
Ni ma na huta. Zan aikata.
A'a, ke gaya masa.
Sai na aikata. Ko ki faɗa ko kuma in kashe ki in kashe kaina.
Gaya masa na ce.
Zan gaya maka, zan gaya maka.
Gaya masa, gaya masa.
Faɗi.
Za a gaya maka. Gaya masa.
Lokacin da na je aiki birni.
Gaje, me ake dafa mana yau?
Na'am Hajiya.
Gida duk ya turare da ƙanshi haka.
Tuwon shinkafa nake da miyan zogale.
Ah, gaskiya kin kyauta. Dama Alhaji yana son zogale. Ah, to ya na ga kina yi a risho, gas ɗin ya ƙare ne?
Eh, ya ƙare ɗazu.
To ya baki yi magana ba? Ai da na ba direba Alola ya je ya ƙaro gas.
Na ga baya nan ne kawai na ce bari in ɗora kafin ya dawo.
To ba matsala, an jima in ya dawo zai ƙaro gas. Buɗe mu ga miya. Sai ƙanshi take ta yi. Miyar ta haɗu. To amma Gaje, kin ga yanzu ni da na shigo zafi nake ji kicin ɗin saboda wannan abin nan ɗin risho. In kin ɗora miya ki rinƙa fita falo kina shan iska, kin ji? Ki daina zama ciki, zafi sai ya dame ki, ke ba kya gajiya da aiki. Ki rinƙa hutawa, kin ji ko? In kin ɗora kafin ya dahu ya ki shigo falo ki sha iska.
In dan wannan ai na san da magana za a yi, kuma ba fasawa za a yi ba.
Shi ne dama nake gaya ma nake cewa bari in tuna ma ko?
Ƙwarai. Kai tsaya. Kai tsaya. Shin mai gadi bai turo da saƙo ba?
Bai bani ba, wanda ya ban saƙo.
Ba mamaki. Ba za ki sani ba ne. Ina Gaje?
Tana ciki.
Kira ta.
Gaje! Gaje!
Na'am.
Alaikum salam. Mai gadi ya baki saƙo?
Eh, ɗazu ya kawo wata leda ya ce a ba Alhaji.
Yawwa, ki je ki ɗauko ta Alhaji ce. Ki kawo masa yanzun nan.
Mu ƙarasa wajen mota sai ta kawo mana a wajen ba?
To, to.
Za su sami mu a wajen.
Yanzu Alhaji in ka tafi yaushe za ka dawo gida?
To, zan dai daɗe a waje gaskiya yau. Ba zan dawo gida da wuri ba kamar yadda na saba dawowa.
Kana dai nufin daidai sai na yi baccin dai za ka dawo gida.
Ba zai kai wannan lokacin da kike nufi ba, saboda abubuwa. Yawwa, gaji. Na gode. Na gode, Allah ya maki albarka. Allah ya maki albarka. Wai kin san wani abu? Ke ina jin abin nan a jininki.
Me ya faru?
Wannan yarinyar ka kin yi sa'ar ai yar dai aiki dai a samu irin wannan ba yanzu ba. Da wahala.
Wallahi haka mutane suke.
To ke kin dace. Yarinya mai ladabi. Ga kunya.
Haka wallahi jama'a suke faɗa. Ka san kuma wani abu Alhaji? Ko kara na ajiye wa yarinyar nan ba ta tsallakewa.
Ita ɗin.
Ba ruwanta ga aiki, ga tsafta.
Yau.
Haba ai ta yi gaji ta yi wallahi.
A ta yi. Ai ba ma wannan ba. Babban dacen da kika ƙara yi gashi tana ɗebe miki kewa. Ba yara a gidan nan, ba kowa. Daga ke sai ita sai ku zauna ku ta shara da hira abinku.
Wallahi ko ni na ɗauke ta kamar ƙanwata ta jini.
Kin fai daidai.
Gaskiya ta yi. Yayi.
Ta yi, wallahi gaskiya ta yi.
Wallahi.
Tana da kawaici da kai. Na ga zaki ta kwasa ta da labari kar ki sa in makara.
To za ka tafi? To shi kenan.
Shikenan sai na dawo.
A dawo lafiya don Allah a dawo da wuri.
To ba laifi. Ai, in dai na gama abin da nake yi da wurin ba wani abu. Magana ta ƙare.
Shigo Alhaji.
Ina hajiyar take ne? Ba kya je ana sallama ko?
Ta zaga bayi ne.
To.
Au.
Eh.
Alhaji.
Shikenan. Na'am.
Yaushe ka zo ban sani ba.
Yo ina ta sallama ni ban san me kike ciki ba ne.
Sannu da zuwa.
Ina ta sallama ina ta sallama ba ku ji ba. Na zo na shigo shi ne take gaya min cewa kina ban ɗaki. Yanzu hajiya yarinyar nan tun daga fitowar rana har yanzu ta zauna ta huta ba, tana ta aiki duba ku same ta. Haba.
Wallahi Alhaji faɗan da ni ma nake mata kenan. Wannan yarinya da ka gani sai ka ce mai aljanun aiki. Kullum aiki take.
Allah shi kyauta. Ina abinci na yake?
Iya danin teku.
Bari in je in ci.
Mu je dai mu ci. Ai jiran ka nake yi tun ɗazu.
To.
Ka san in ba tare muka ci ba bana cin abinci da yawa, amma ko mun ci tare da kai da yawa nake cin abinci.
Kin fa wurga loma. Wato na dai lura kin fi ci da yawa in ina tare kenan. To mu je.
Ta mu je.
Ai Allah bari ma. Alaikum salam. To kina ji ba? Ɗauki waɗannan ɗin. To. To. Wannan?
Ko kan hajiya ce?
Ƙanwar hajiya kuma?
Eh.
Kai ƴar aiki ce.
Yar aiki.
Ƴar aikin hajiya ce.
Gaskiya hajiya da ƙarfin hali take.
A to yaushe ni ina matar gida za a shigo min da wani zuƙeƙe yarinyar gida a zuwan yar aiki. Haba Alhaji. Haba Alhaji.
Kai.
To kaga Alhaji, barin baka shawara.
Eh? To.
Ina shawartar ka da ka gaggauta ɗauke yarinyar daga gidan dan kar a zo a aikata abin da ba shi kenan ba.
Tsaya do Allah. Ina nan ina kan ƙoƙari. Ina ta tankwara zuciyata. Kuma kai Alhaji Rufa'i ka yi kowa sanin halina. Wani irin mutum ne ni ka fi kowa sani.
To Alhaji, wannan yarinyar ko in ni ne kai ma wallahi tallahi auren ta zan. Wallahi. Wannan zuƙeƙe yarinyar yaushe a to.
Alhaji Rufa'i kenan. Fito. Ai ya ta ce fito.
A yayi.
Fito mana.
A'a, ya yi mana tun to.
Fito.
Mamaki a rayuwa.
Eh, da aka yi me?
A'a, ke ce da wani irin zance mana ke sa ni dariya a ciki da yake nema ya ciwo.
Ni dakata ma da Allah, wani hanzari ba gudu ba.
Me ya faru?
Wannan 'yar aiki naki, eh, haba hajiya. Me yake tunani ka ɗauko ni 'yar aiki haka kyakkyawa ki kata gidanki ka ajiye? Ke ba kya zargin wani abu a gun mijinki? Eh?
Kai, ke ma dai baki da dama. Wannan yarinya fa ba ruwanta da ke ganta nan. Mareniya ce da ƙauye aka kawo min ita. Shi ko Alhaji kin san ba halinsa ba ne irin wannan abubuwan da kike tunani.
To a gaskiya ki sake tunani. Wannan ki duba kyan da yarinyar take da shi, kika ɗauko ta kika ajiye ta a matsayin 'yar aiki. Gari ki je ki samu irin masu tallan kulin nan ki kawo su gida ki ajiye su, wanda ba su da gata, ba su da galihu, ba su da kyau, kafa duk faso, amma wannan gaskiya da matsala.
Yau ne na ɗauko irin ƙanana masu ƙuli-ƙuli yaushe za su iya min aiki a cikin gidan nan.
To ai gara su hankali kwance, ba za ki zargi komai ba, amma wannan fa ki duba kyanta fa ki gani. Cancaɗiyo. A'a wallahi.
Hajiya ba ki da dama, lala kai ki damu wannan duk ba wani matsala.
A to
Ba komai, duk abin da ke zargi ba zai faru ba insha Allah.
to ai shikenan, dama ni hango miki na yi, amma zan da aka kace ai shikenan, ni zan wuce.
Wallahi. To za ki tafi? To shi kenan sai mun haɗu gidan bikin kenan.
Yawa. Insha Allah sai mun haɗa gidan biki.
To shi kenan ki gaida gida.
Gida ya ji.
Allah ya kiyaye. Sannu da aiki. Ina nan kina ta shara? To kin ga zan fita zan je gidan bikin nan. Sai na dawo. Dan kika gama aikin nan dan Allah gaji ki rinka huta. Kin san rai dangin goro, ke kina son yin aiki daga wannan ki faɗa wannan. Ki rinka hutawa. In kin gama sharan nan ki je ki kwanciyar ki ko kuma ki kunna kallo, kin ji?
To Hajiya.
Sai na da ina alola direban.
To haka. Yana waje yana jiran ki, ya fita da mota. Sai kin dawo Hajiya.
So. Kai. Ina wa ɗauki motar Hajiya kuma?
Ai ba wanda ya ɗauki motar nan taka Alhaji, tun safe ta fita da motar nan da kanta.
Kai, kula mun nan kada yara su karkata mu motar nan.
Ba daɗewa zan fito.
To shi ke.
Eh, ka tsaya wajen da Allah.
A fito lafiya.
Wa alaikum assalam. Sannu zuwa.
Yawwa. Gaji? Aikin ne ake yi?
Eh.
To, kai mu wannan ciki. Hajiya.
Na?
Ya aka yi? Ina gaja?
Gaji ai ba ta da lafiya. Wajen watan ta biyu kenan tana fama da amai da zazzaɓi. Shi yasa na ce ma bari in taimaka mata.
Kin ba ta kuɗi ta je asibiti?
Alhaji, ka riga ka san halin mutanen ƙauyen nan. Da na ba ta kuɗi na ce ta je asibiti, ta wuce kasuwar Rimi, ta siyo tumi guda na magunguna na Hausa, wai ta jiƙa, wai shawara take.
Hajiya, kuma sai ki biye mata.
To ya zan mata?
Tirsasa ta zaki ki ba ta kuɗi ta je asibiti. Ha? Kuɗi zaki ba ta ta je asibiti, da Allah ki ji ki ba ta kuɗi ta je asibiti.
To zan ba ta.
A'a. Kurin sai a zauna shikenan, to wannan magani ne wannan? Je ka na yi kan. Ki ba ta kuɗi da Allah ta je asibiti da Allah. Wannan ai ba shi ba ne ba.
Zan tashi yanzu in je in same ta.
Haba dan Allah ki ba ta kuɗi ta je asibiti.
To bari in shigo.
Haba.
Bari in zo in haɗa ma abinci.
Yaya? Ba ni, ba ni, ba ni, ba ni. To Allah ki shiru mana, to Allah.
Sai da na ce maka kakkai kakkai.
Ke.
Ga abin da ya faru.
Da Allah ba komai. Da Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah ki daina wannan magana. Ki yi shiru, kina ji da kyau. Mun yi abin nan ni da ke akan yadda ki cikin rufin asiri, kuma yanzu ki tura mana asiri, ki shiru da maganar nan. Abin da nake so da ke, kina ji ba? Ko Hajiya ta tambaye ki, ki ce ba ki ga likita ba, kuma ki ce ba ruwanki. Kin gane? Kin ma fasa ganin likita. Kar ma ki ce za ki gan shi yanzu. Tsaya ke dakata, kina ji? Bakin ki kanan kafar ki, kar in sake in ji maganar nan ta fita. Ki takawa bakin ki linzami, ki shiru. Oh, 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 oh. To ni yanzu ma in na shiga ciki mai ma kuma in je in tsokano wani ma bala'in daban kawai. Wato ni wata masifa ce ta same ni. Na rasa inda zan sa kaina in ji daɗi. Wato shaiɗan ne ya fi ƙarfin zuciyata. Ni kuma na kasa tankwara zuciyata. Yarinyar nan 'yar aikin gida na gaji. Ita ne na samu a ɗaki. To, yanzu dai kaga tana da ciki wata 2. Juna biyu ake cewa ko?
Juna biyu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan abu shi ke damuna yanzu, kaga dai ni ban san abin da zan yi ba.
Kuma Alhaji, tun farko sai da na gaya maka. Da ka ɗau shawara ta Alhaji, da duk haka bata faru ba wallahi.
Aikin gama ya gama. Yanzu ni wace irin shawara ce zaka bani? Saboda ni fa a yanzu kaga dai bacci ba na iya yin bacci. Abinci ma ni yanzu ba na iya rarrabewa mai gishiri ko yaji, ba na ganewa. To balle ma in gane mai zafi. Kurin duk wanda ya shiga baki ya shiga kenan.
Eh to.
Wata magana nake son mu yi, shi yasa kika ga na tako na zo domin mu yi wannan magana. Kin ji yanda ake yi da ke a gari akan mijinki, akan biyayyan da kike mai, wai ashe wai har wanki kike mai.
Ina kika baro karatun da muka yi a Islamiyya da ke?
Tsaban karatun Islamiyyan ne yasa kika ga nake yin haka.
Wa iyazu billahi. Allah ya tsare ni da aikata abin da zan yi mala'iku su kwana suna tsine min.
Ana nuna miki ma'aiki kina rintsa ido?
Ko kuma kina nuna min jahannama ba?
Gaskiyar magana ko ni da na san haka aure yake, wallahi da ban yi aure ba.
Ni duniyar gaba ɗaya nake da na sanin zuwa na ma wallahi.
Gidan mijina.
Farar uwa tarbiyar 'ya'ya, nutsuwar mai gida ladabi, sirrin ciki na da ke so ba rabuwa. Mun yi alkawari.
Gidan mijina ina samun nutsuwa, in ya lura da ni farin ciki na da kai so ba rabuwa. Na yi alkawari zama na auren da na yi tare da kai, ka sakan nutsuwa, hakin da ke kan kashi ka kula na zamo ta kaban tabuwa, tarayyar ce ka sanya ɗa ya zamo ba shi manta uwa, komai kace za na ja ɗamarar na yi ma, na yi alkawari.
Gidan mijina.
Na zo ne saboda ina so mu kawo ƙarshen abin da ke tsakaninmu.
To kai kuwa me za ka yi da har za ka kawo ƙarshen alaƙata da kai? To sai me dan kana da ƙanjamau? Ni ma ina da ita.
Wallahi kin cuce ni.
Ashe baki da mutunci? Ashe baki da mutunci, baki da kirki?
Kaga malam, kar ka zubar min da mutunci a gaban yaranmu.
Na yi duk wani makircin da zan yi, amma baka faɗa tarkona ba.
Gidan mijina, labari tsarawa Nazir Alkanawi.
Sanda zuwa masoyina.
Shirin Mas'uda Ibrahim Zubi, shiryawa shirin Salis S. Fulani, umarni Aminu S. Bono.
Dama na faɗa miki cewa zan yi dare.
Amma ka ce min zaka je gurin karuwa?
Bilkisu, ni kike faɗa mai irin wannan magana?
Ƙarya ne maka? Ba gurin karuwan ka je ba? Yanzu ka gane abin da nake nufi?
Wane ne ya turo miki wannan hoton? Wallahi kowa ya munafiki ne. So kawai yake shiga tsakanina da ke.
Wallahi ka bani mamaki.
Bari in faɗa miki makamin maza da suke amfani da shi idan suna son su cuci mace ko kuma su hana ta ɗaukan fansa. Idan suka yi maki abu, idan kin ce za ki rama, sai su ce wai mala'iku suna tsine maki. To su sanda suke maka, su mala'ikun shi masa albarka suke? Wallahi kake yadda da wannan. Kul!
Gidan mijina.